Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokacin. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wuta da Auduga na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda tunda Adifatullah ta ƙule ɗaki take ta faman karanta wannan leta ɗin. Ta maimaita ta babu adadi. Kafe leta ɗin ta da ido tana tunanin wane ne wannan haka? Waye ya san gabaki ɗaya tarihin rayuwarta? Ya san komai game da ita? Wannan shi ne mijin da ya dace na aura ba wani ba. Domin kuwa ya san ni ciki da bai kuma ga irin zallar ƙaunar da yake min. But yaushe zan gan shi? Yaushe zai bayyana min kanshi? Ko da yake ranar da zan yi send post ranar zai bayyana min kanshi. Dariya ta yi ta rufe idanunta ta ce Allah ya nuna min ranar. Wannan ranar Adifatullah cike take da farin ciki. Janan sai faman Safa da Marwa take, gabanta na tsananin faɗuwa, tana tsoron buɗe leta ɗin da Tahir ya ba wa Mujahid. Tun da ya miƙa mata leta ɗin a take a wajen cikinta ya murɗa ta tafi bayi. Tunani take menene a cikin leta ɗin. Kasa buɗewa ta yi, gabanta na tsananta faɗuwa. Mahaifiyarta ta lura da yanayinta ta ce wai ke yau lafiyarki ƙalau kuwa? Tun ɗazu kike ta faman shiga banɗaki. Janan murmushi tayi ta ce wallahi lafiya ƙalau mama, kawai bana jin daɗin jikina ne. Tashi tayi ta ɗauko mata kuɗin da Tahir ya ba Mujahid ta miƙa mata. Ta ce mama ga shi, ɗazu Mujahid ya kawo min kuɗin nan, wai Tahir ne ya ba shi. Shi ne na ƙwace na ce sai kin dawo kya ba shi. Mahaifiyar ta karɓa ta yi tana faman juya kuɗin ta ce yanzun Tahir ne ya ba shi kuɗin nan? Janan ta ce wallahi kuwa ni ma na yi mamaki. Mutumin da ba shi da aikin yi. Mamar harara ta maka mata ta ce wa ya sani aikin ya samu, ke kuma kin ma kanki sagegeduwa. Shiru Janan ta yi tana nazarin maganar mahaifiyarta. Miƙewa ta yi ta ce mama bari na zo. Ƙulewa ɗaki ta yi hannunta na rawa gabanta na faɗuwa ta warware leta ɗin da Tahir ya aiko mata da shi za ta karanta. Tana buɗe takardar sai ta ga ashe result ɗinta ya saka a ciki da ta manta da shi na WAEC ɗinta. Tsaki dai tare da zabga tsaki ta ce aikin banza. Ni na ɗauka ko ragowar biyun sakin ya aiko min da shi. Ashe result ɗina ne. I am very sure Tahir ba zai taɓa rabuwa da ni ba. So dole zai dawo gare ni ba tare da na bibiye shi ba. Kwanciya ta yi tana faman sauke ajiyar zuciya. Kishwar tun da ya ga Khadija ta fara gane sai ya canza taku, idan zai je yawon iskancinsa sai dai ya ɗauki excuse a office ya je da rana ya dawo. Lokacin tafiya gida na yi yake kamo hanyar dawowa gida, idan ya yi sex ya gaji haka yake bankar maganin ƙarfin maza don kar Khadija ta gane shi. Khadija kuwa ta gama believing da Kishwar, lallai aiki ne yake mai yawa. Yanzun da ya yakice aikin ta fara samun changes daga gare shi. Suna zama tare su yi hira su ci abinci, kuma kusan kullum yana neman ta. Shi kenan buƙatar Khadija ta biya. Wata sabuwar soyayya ce ta ƙullu tsakaninta da Kishwar saboda Kishwar kullum cikin faranta mata yake. Haka zaman nasu ya kasance a 'yan kwanakin nan. Ramadan sosai soyayya ta ƙullu tsakanin shi da Hanifa ta chatting. Sosai yake jin daɗin chat da ita, duk wani sashi na jikinta ya riga da ya sani. Babu abin da ba ta tura masa, haka shi ma. Sai dai har yanzu babu wanda ya ga fuskar kowa. Sosai Ramadan yake ɗokin Hanifa, ita ma haka. Don kuwa gabaki ɗayansu gwanaye ne wajen iya sarrafa soyayya. Sun tsaida date ɗin ranar da za su haɗu amma sun yanke shawara haɗuwa a hotel saboda wani dalilansu wanda su kaɗai suka san da shi. Afnan kwana biyu gida baya mata daɗi don kuwa Taofiq ya daina shiga sabgarta. Hakan kuwa ba ƙaramin takaici take ji ba. Yana zaune yana faman karanta jarida. Afnan ta kalle shi ta ce kwana biyu an dawo zaman banza a gida. Mutum dai ya ji tsoron Allah, kar ya rinƙa taƙama da kamfanin mahaifinsa ne ya ƙi zuwa aiki. Months na yi kuma a yi mishi salary saboda rashin imani. Taofiq kallon ta yayi sai ya tuntsire da dariya ya ci gaba da karatunsa. Abin da Afnan ba ta taɓa gani ba, dariyarsa tunda take sai dai murmushi. Tsaki tai ta ce aikin banza, gaskiya ce dole na faɗa, aha, ko kana so ko ba ka so. Ka zo ka zauna a gida sai ka ce ɗan daudu.
Taufik kallonta ya ƙara yi ya girgiza kai ya ci gaba da abin da yake. Afnan ta gama shaƙa ta miƙe ta je inda yake ta ce, "Taufik." Taufik ko kallon inda take bai yi ba. Ta ƙara cewa, "Taufik, magana fa nake maka. Wato mahaukaciya ka maida ni ko? To na gode wallahi, kuma ka ƙara yi min dariya, wallahi sai ka yi min comedy yau a gidan nan." Taufik riƙe haɓa ya ce, "Wai ke mahaukaciyar ina ce? Anya ba ki da taɓin hankali kuwa? Kin zama kamar wata jaka, ke dai a yi faɗa da ke a gidan nan. To bari ki ji. Ba ni da lokacin ki wallahi. Tunda kin zama jaka a duke ki, amma ki ƙara maimaita laifin da kika yi. Shi kenan, ina tunanin jikinki ke miki tsami. Dan na ga alama kin zama jaka sai da duka. Kururuwa Afnan ta yi tare da ɗaura hannunta a ka ta ce, "Na shiga uku na lalace. Yau namiji ne ke min kirari da jaka, mahaukaciya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Taufik, wallahi yau sai na nuna maka haukata tuburan. Za ka san ka ci min mutunci a gidan nan." Tsaki Taufik ya tashi ya bar mata falon don yana zargin anya Afnan ba ta da aljanu. Afnan kwafa ta yi ta zauna ta ce, "Lallai dole sai na masa aljanun da yake kira ina da su." Zama ta yi ranta sam babu daɗi, Taufik yau bai kula ta sun yi faɗa ba. Adifatullah tana kwance ta ji ƙarar shigowar message, tana dubawa sai ta ga wanda yake turo mata da saƙon nan ne. Cike da zumuɗi Adifatullah ta tashi ta fara kiran lambar amma switch off. Ajiyar zuciya ta yi tana so ta san wane ne wannan da ya yi wa zuciyarta mamaya. Murmushi ta yi ta kwanta tana ƙara nanata message ɗin. Ramadan da Hanifa yau suka yi za su haɗu a Tiwana Hotel. Sosai Ramadan yake shiri na musamman duk da a cikin garin Kano hotel ɗin yake. Ramadan ɗakin Humaira ya shiga, murmushi ɗauke a fuskarsa ya ce, "My madam, yau ina da meeting, zan iya kaiwa cikin dare ban dawo ba." Humaira murmushi dai ta ce, "Shi kenan my husband, sai ka dawo, Allah ya kiyaye hanya ya dawo min da kai lafiya." Cike da jin daɗin addu'ar ta ya amsa da amin summa amin, kiss ya yi mata a kumatu. Ya juya zai fita kenan Humaira ta ce, "My sweetie, ina so zan je gidan su Rahama kafin ka dawo, ka ji?" Ramadan ɓata fuska ya ce, "A'a, babu inda za ki, ki zaman ki a gida." Humaira ta ce, "Shi kenan. Tunda abin haka ne, bari na raka ka wajen meeting ɗin, in ya so na jira ka a mota." Hugging ɗinta ya yi ya ce, "Me ya yi zafi haka? Ki je zuwa Magrib sai ki dawo." Cike da jin daɗi Humaira ta ce, "Na gode mijina." Ramadan ya ce, "Na tafi, sai na dawo." Yana shiga mota ya tura wa Hanifa message kamar haka: "Gani na fito, bari na je na mana booking ɗin ɗaki kafin gimbiyata ta zo." Humaira tana cikin shiri ta ga saƙo ya shigo, tana dubawa sai ta ga Mahir ne. Murmushi dai ta tura masa da saƙo kamar haka: "Ga ni nan ranka ya daɗe, wallahi na ƙagu na ga kyakkyawar fuskarka." Murmushi Mahir ya turo mata tare da faɗin, "Ina jiran ki." Sauri-sauri Humaira take don ta zo ta tafi Tiwana Hotel kar Mahir ya jira ta. Motar da ta hau ta nufi hanyar hotel, farin ciki cike da zuciyarta. Za ta haɗu da abin ƙaunarta. Yanzu Janan ta fara tantance rayuwa domin kuwa ba ƙaramin wahalar rayuwa take ci ba. Makarantar da take koyarwa yanzu sun kore ta akan bata iya teaching yadda ya kamata ba. Sosai hankalin Janan ya tashi, ga gidansu babu wata cimar arziki, ga ƙannenta sun raina ta, biyar gagararta take a gidan nan. Janan har tausayin kanta take domin kuwa in har tana so ta ci abinci ta ƙoshi to sai dai ta yi wankau. Yanzu buƙatar ta ɗaya ita ce Tahir ya waiwaye ta ko Allah zai sa ta dace. Amma ba ta ganin wani canji. Yanzu idan har Janan tana da 200 a wuni ba ƙaramin jin daɗi take ba da annashuwa. Ji take ranar ta samu wasu maƙudan kuɗi. Tahir da Anam suna zaune suna magana, a nan ƙaunar Tahir ta gama mata illa. Amma sai dai ta kasa faɗa masa, kullum addu'ar ta Allah ya sa Tahir ya waiwaye ta. Amma ba ta ganin alamun hakan. Tahir ne ya hure mata ido ya ce, "Tunanin me kike yi haka?" Murmushi ta yi mai ta ce, "Babu komai, kawai ina tunanin duniyar nan." Tahir dariya ya ce, "Gaskiya kina jin daɗin ki." Miƙewa ya ce, "Bari na tafi gida kar mama ta ji yau na daɗe. Ta ƙara yi min wani sharrin ta ce daga gidan budurwata nake." Murmushi Anam ta yi ta ce, "Ya kamata kuwa ka tafi." Tashi ya yi tare da yi mata sallama ya tada motarsa ya tafi. Anam tana tsaye har ya tafi, ajiyar zuciya ta yi tare da ƙara addu'ar Allah ya sa ta dace. Ramadan ya yi danne-danne a kan gado. Ramadan ya yi ɗane-ɗane a kan gado yana jiran Hanifa. Humaira duba lambar ɗakin ta yi ta fara knocking ranta fes. Ramadan jin an fara knocking ya tabbatar da kanshi Hanifa ta zo. Tashi ya yi ya je gaban madubi ya fara dube-dube yana gyara jikinsa tare da ƙara gyara fuskar shi. Zuwa ya yi ya ɗan buɗe ƙofar, farin ciki cike da zuciyarsa.
Ramadan cike da farin ciki ya buɗe ƙofar, yana buɗewa ya ga wayan babu kowa. Fitowa ya fara dube-dube amma ya ga babu alamun mutum ya ɓuya. Yana ƙoƙarin yi mata text kenan ya ji ƙarar shigowar message. Karantawa ya fara yi kamar haka. My Mahir, don Allah ka yi haƙuri, an samu akasi ne wallahi. Har knocking ne maka aka kira ni a waya aka ce babu lafiya. In maza in zo, shi yasa na tafi ba tare da ka buɗe ƙofar ba. Shi yasa na tafi ba tare da ka buɗe ƙofar ba. Na sanar maka, but please I apologize you. Tsaki ya tare da wurgi da wayar a kan gado yana faman yin huci. Cike da jin haushin abin da ya faru. Furzar da iskar yayi ya ce tabbas ta zo hotel ɗin nan kamar yadda ta ce ta yi min knocking, tabbas na ji. But mai ya faru haka har ta tafi ba tare da ta zo mun faranta wa junanmu ba? Kamar yadda muke iƙirarin za mu faranta wa junanmu in har muka haɗu, domin kuwa kowannenmu cike yake da kwaɗayin junanmu. Ajiyar zuciya ya ce babu damuwa, akwai next time ai. Tashi ya fara tattare duk wani abu da ya san ya zo da su. Gida direct ya wuce tare da buƙatar Humaira kusa da shi don ba ƙaramin magani ya banka ba. Don kar Hanifa ta raina shi. Ya fi so ta gane cewa shi ɗin na musamman ne kamar yadda take faɗa mishi. Humaira kallon mahaifiyarta ta yi ta ce sannu Momi, zan je gidan Rahama kenan na ga kiran Anty Hauwa. Mahaifiyarta cike da jin jiki ta ce na aika gidanki an ce ba kya nan. Aisha, ba na son yawan yawace-yawacen nan fa. Kullum ke ce a kan titi, haka kika ga ma'aurata suna yi? Mene ne amfanin auren naki da ba za ki natsu a gidanki ba? Humaira sadda kanta ƙasa ta yi ta ce Momi, ba haka ba ne, fitar kamawa take. Ni kaina ba da son raina nake fitar nan ba sai dole. Mahaifiyarta ta ce na dai faɗa miki, kuma ki rinƙa jin tsoron Allah a duk inda kike. Ki tashi ki tafi gidanki kar mijinki ya ji kin daɗe. Humaira ta ce Momi, ina fatan kin ji sauƙi ko? Ina magungunan da aka siyo? Mahaifiyarta ta ce ga shi nan na sha kuma yanzu alhamdulillah, na gode. Allah ya yi muku albarka ya kare ku daga sharrin mutum da na aljan. Amin Humaira ta ce ta kalli Anty Hauwa ta ce Anty Hauwa, ni bari na je gida, Allah ya ƙara sauƙi. Amin Aisha, ki gaida gida, ki gaishe da Ramadan ɗin. Humaira ta ce zai ji. Tana shiga motar ta ciro sim ɗinta ta canza wanda Ramadan yake kiranta da shi. Direct gida ta nufa don ta san yanzu Mahir ya tafi ba zai tsaya jiranta ba. Tana zuwa ta hango Ramadan kwance, kallon mamaki ta bi shi da shi ta ce sweetheart, lafiya na ga har ka dawo, kai da ka ce min za ka daɗe a meeting? Cike da sha'awa ya ce ki bari my honey, wallahi tunaninki ne ya hana ni sukuni kuma ina da buƙatar ki, shi yasa na ɗauki excuse na taho gida kawai. Murmushi Humaira ta ce shi yasa nake ƙara faɗa babu wacce ta kai ni sa'ar miji na gari a faɗin duniyar nan. Dama ita ma ta sha magani ta yi fam masu kyau da tsada. Ƙiris kawai take jira, tuni ta biye mishi suka fara tsaftatacciyar soyayya. Ganin za su ɓata wa kansu lokaci ya sungume ta ya kai ta bedroom don ci gaba da soyewa. Adifatullah sosai ta faɗa tarko lokacin da bata yi aune ba. Shiru tai tana jinjina irin halaccin da ya mata. Ga shi bata san sunan shi ba bare ta faɗa. Shi yasa ta saka masa suna ɗan baiwa. Murmushi tai ta ce ba zan manta da kai ba har tsawon rayuwata ba. Saboda ka min halaccin da ba kowane namiji zai yi hakan ba. Kai ka nema min scholarship har zuwa ƙasar Ghana, ka nema min aiki ba tare da na je wajen aikin ba. Har ka tara min kuɗi muka sayi gida. Na ƙosa na gan ka. Haka zalika iyayena suna da buƙatar ganin ka su ga wane ne wannan. But ba damuwa, na ji a jikina cewar na kusan ganin kyakkyawan fuskarka ko da kuwa mummuna ne kai. Dariya tai ta janyo fulo tana mamakin me yasa yake ɓoye mata kanshi. Ɗaga kafaɗa tai ta ce wataƙila salon tashi soyayyar kenan, amma babu damuwa tunda har kai min alƙawarin za ka bayyana min kanka. Kishiyar iskancin nasa sai ƙara gaba yake amma ba ƙaramin kaffa kaffa yake ba. Dan kar Khadija ta ƙara ramfosa. Yanzun kam alhamdulillah Khadija tana ganin changes a tattare da Kishwar. Ba ta san kwanton ɓauna ya yi mata ba, kasancewar yau weekend kwatsam sai ga wata ƙawarta ta zo. Ƙawar tata irin marasa jin nan ne ga ɗan iskan bin maza kamar bunsura. Khadija tana ganin ta ta haɗiye ta ce ke kuma yau daga ina? Fadila ta ce ai kya matsa na shiga ciki, kin kama kin yi bake-bake a ƙofar ɗaki. Khadija ta ce Fadila ki yi haƙuri, mijina na nan, gobe ma yi magana. Fadila ta ce ki yi haƙuri mai nake so na shafa. Fadila ta ce ki yi haƙuri mai nake so na shafa a ƙafata, mun yi da wani guy za mu haɗu. Ga shi na yi tafiya a ƙasa ƙura duk ta baɗe min ƙafa. Khadija shiga ta yi Fadila ta bi ta a baya. Khadija ta ce Fadila, wai yaushe za ki ma kanki faɗa ne ki daina bin mazan banza? Fadila ta ce lokaci na nan zuwa Malama Khadija.
Khadija ɗaki ta shiga don ɗauko mata man. Kishwar yana wajen dining shi da Aulat suna cin abinci. Yayin da Fadila bata kula da su ba, ta zauna a kan kujera tana ƙoƙarin kiran saurayinta. Tana kiran wayar Kishwar ta fara ƙara. Waige-waige ya soma yi ganin Khadija ta shiga ciki ya ɗauka cikin murya ƙasa-ƙasa ya ce, ki yi haƙuri ki bani 5 minutes, ga ni nan fitowa. Fadila jin murya kamar guda biyu ta fara waige-waige, tana ɗago ido ta hango Kishwar riƙe da waya a kunnensa. Cike da mamakin ganin juna suka haɗa baki wajen faɗin, ke ce? Kai ne? Tuni Kishwar ya kashe wayar ya fara muzurai. Fadila kuwa kafe shi ta yi da idanunta tana kallon ikon Allah. Tana tunanin dama wannan ne mijin Khadija? Lallai ta tausaya wa Khadija. Yarinya nutsatstsa kamila amma ta haɗu da wannan bunsurun kowace mace bi yake. Lallai Allah ya jarabci Khadija jarabta ba ƙarama ba. Kuma na tabbata Khadija bata san mijinta manemin mata ba ne. Na yi imani duk ran da ta sani ranar rabuwarsu ta zo, don ba za ta taɓa yarda ta zauna da fasiki ba. Tana cikin wannan tunanin ne Khadija ta ce ga man. Fadila a firgice ta waigo ta karɓi man. Khadija ta ce please friend, ya kamata ki farka fa saboda wallahi Allah ba zai bar ki ba. Allah kaɗai ya san adadin matan auren da kuke sakawa a ƙunci. Sanadiyyar bin mazajensu da kuke yi. Duk ran da Allah ya tashi damƙar ki, duk da bana miki wannan fatan, to billahi azim ba za ki ji da daɗi ba, please. Fadila riƙo hannunta ta ce ƙawata kenan, ina alfahari da ke wajen kamun kanki da zama da kowa da zuciya ɗaya, kuma na ji daɗi da kika yi min hannunka mai sanda. Ko ba komai wasu ma ƙila su ji kuma su ƙaru. Ƙawata, tsoron aure nake kuma ina tsoron maza. Wani namijin ba shi da amana kuma ba abin yadda ba ne ƙawata. Kuma kar ki sake so ya ruɗe ki namiji ya zo ya saka miki ciwon zuciya ko hawan jini. Kuma na yarda danƙa wa namiji yadda shi ma yana ruguza ƴa mace. Ƙawata, a halin da ake ciki yanzu ke ce abar tausayi ba ni ba. Na tausaya wa rayuwarki wacce za ki shiga nan gaba, sai dai zan ba ki shawara. Kada ki sake ki yarda da namiji ko wane ne kuwa. Na bar ki lafiya. Handbag ɗinta ta ɗauka, tsoro da fargaba ya cika mata zuciya, tana mamakin dama Kishwar shi ne mijin Khadija. Da na sani ne fal cikin zuciyarta na yadda ta ba Kishwar jikinta tamkar matar shi. Ashe mijin ƙawarta ne wacce take nusar da ita aikin alfasha. Sai ga shi a ce a kanta abin zai ƙare. Fadila bata san Kishwar ba kasancewar tana karatu a ABU Zaria, kuma lokacin da aka yi bikin Khadija tana tsaka da exams. Shi yasa bata hallarci bikin ba, kuma yanda Khadija bata so Fadila na zuwa gidanta saboda Fadila bata da kamun kai ko kaɗan. Khadija kuwa maganar Fadila ba ƙaramin tsaya mata ta yi a rai ba. Kallon Kishwar ta yi maza ya kawar da kanshi gefe yana muzurai. Ƙarasowa kusa da shi ta yi ta ce baban Aulad, wannan me take nufi ne haka? Cike da borin kunya ya ce kya tambaye ni? Wannan matar kina ganin ta kin ga mara kamun kai, ni fa bana so kina mu'amala da irin waɗannan. Wai ma a ina kika san ta ne? Khadija ta ce me yayi zafi haka, she is my classmate. Mun daɗe tare da ita, dama can ita haka halinta yake. Shiru yayi ba tare da ya ce mata ƙala ba, yana tunanin kalar rashin mutuncin da zai ma Fadila. Fadila tana zaune ta ga kiran Kishwar, dama jiran kiran shi take, tana ɗauka ba tare da ta jira abin da zai ce ba ta ce Kishwar, dama kai mijin Khadija ne? Kishwar cike da gadara ya ce idanunki ba sun gane miki hakan ba? Dariya Fadila ta ce wallahi Kishwar baka dace da Khadija ba saboda ita kamila ce kai kuma fasiki. Wallahi in har baka daina ƙazamiyar harka ba to ina mai tabbatar maka sai na sanarwa da Khadija irin aika-aikar da kake yi a doron ƙasa. Kishwar ya ce au, barazana ma kike mun? Murmushi Fadila ta ce ba barazana nake maka ba, zan aikata abin da na ce. Kashe wayar gabaki ɗaya ta yi tana tausayin Khadija fal cikin ranta don tabbas ta san Khadija tana ƙyamatar zina. Janan masifar da take ciki kullum ƙara gaba take, yanzu har ta fara sabawa da wankau. Gabaki ɗaya kayanta yanzu sun dafe saboda ba wani ɗinki take yi ba. Haka ta saka wata koɗaɗɗiyar riga ta atamfa ta fita ba tare da kowa ya sani ba. Babu inda ta dosa sai gidan da ta ji labarin Tahir ya koma, tana zuwa ta ci sa'a zai fita. Tahir kallon mamaki ya bi ta da shi don ba ƙaramin canza masa ta yi ba. Idanun Janan suka kawo ruwan hawaye, cike da rawar murya ta ce ya Tahir. Tahir ya ce lafiya Janan na ganki a irin wannan yanayin? Janan fashewa ta da kuka ta ce don Allah ka yi haƙuri yaya Tahir, ka yi haƙuri ka maida ni ɗakina. Tahir ya zaro idanuwa waje ya ce wa ni?
Haba Janan, ai kin fi ƙarfina, ke fa matar manya ce kamar yadda kike ikirari. Kin taɓa gani yadda wuta da auduga suka haɗu waje guda? Hawaye yana bin fuskar da ta girgiza mishi kai, hamdala Tahir ya ce, Janan, ni da ke tamkar wuta da auduga muke, ba za mu taɓa kasancewa tare ba. Ki yi haƙuri. Janan kuka ta fara yi ta ce, ka yi haƙuri Tahir, wallahi na canza, na tuba. Murmushi Tahir ya ce, da sauranki tukunna Janan, babu abin da duniya ta yi miki a halin yanzu. Wankau kawai fa kike yi, ki gode wa Allah da ya baki lafiyar yin wankin. Kin manta kin min iƙirari da in na cika ɗan halak na sake ki? Kuka Janan take ta ce ba wani Kuka Janan take ta ce, ba wani nan kawai don ka ga yanzu ka yi kuɗi za ka guje ni. Dama ku maza haka kuke. Dariya Tahir ya ce, dama na san har yanzu da sauranki. Kin ga tafiyata. Mota ya shiga ya tada yana mamakin ƙarfin halin Janan. Janan ƙwafa dai ta ce, za ka sani ne, na san har yanzu kana sona kuma ya zama dole ka maida ni. Gidan ta tsaya tana ƙarewa kallo yanda ya ji flowers gwanin ban sha'awa. Haɗiye yawu ta yi ta ce, da tuni ina cikin wannan makeken gidan. Adifatullah murmushi ta yi da ta gama karanta letter ɗin tana faman sauke ajiyar zuciya. Kayan da aka aiko mata da shi ta kalla tana mamakin wane ne wannan da yake kashe mata kuɗi haka, sai ka ce bai san zafin su ba. Tuni zuciyarta ta yi saurin mantar da ita tunanin haka. Zazzafar soyayyarsa ce take shiga kowane lungu da saƙo. Umman da ta shigo ta ce, wallahi mahaifinki ya gaji da wannan abin. Ya ce kin san ko wane ne? Idan har son ki yake da gaske, me zai hana ya nuna kanshi a gare ki? Kuma ya ce wannan kayan dole ne a maida su inda suka fito. Ya gaji da karɓar kayansa. Wa ya sani ma ko ɗan cin kai ne? Maraice fuska Adifatullah ta yi ta ce, Umma na, wallahi tallahi ban san ko wane ne ba. Kuma har yanzu ya ƙi bayyana min kanshi. Ni fa Umma ko muryarsa ban taɓa ji ba ma. Kuma wannan kayan da kika ce in maida, ta yaya zan maida? Kina ganin kafin wani ya fita har an neme sa an rasa ya tafi. Ko ni duk randa za mu haɗu sai na nuna mishi ɓacin raina. Umman nata taɓe baki dai ta ce, ke kika sani kina da manema daidai gwargwado amma kin kore su, kin nace wannan wanda baki da tabbas a kan shi. Wa ya sani ko ma Taufik ne? Ruwan da Adifatullah take sha tuni ta dawo da shi idanunta suka ciko da ruwan hawaye ta ce, Umma na, please ki daina irin wannan mummunan fatan a gare ni. Mahaifiyarta ta yi shiru tana nazari, tashi tashi ta yi ta fita tana mamakin wane ne wannan da yake aiko da Adifatullah saƙo haka. Washegari da sassafe Adifatullah ta shirya kasancewar jirgin ƙarfe 7 za ta bi. Arif ne ya tashi shi ma don raka ta. Sallama ta yi ma mahaifanta tare da kewar gida tattare da ita. Ta tsaida keke napep za ta hau kenan wata mota mai kyan gaske ta yi fakin a gabanta. Matsawa ta yi ta ci gaba da neman keke napep. Fitowa wani matashi ya zo inda take yana mata magana. Harara Adifatullah ta bi shi da shi ta matsa gefe ta ce ma Arif, kai kuma me kake jira da ba za ka zo mu tafi ba? Arif ya ce, ga ni nan Anty Adifatullah. Guy ɗin ne ya miƙa wa Arif leta ya ce, ka kai ma antinka. Babu musu Arif ya karɓa don kai ma Adifatullah, miƙa mata leta ɗin ya yi ya ce, ga shi in ji wancan. Adifatullah kamar ba za ta karɓa ba, ta karɓa tana kallon mutumin, tana buɗewa sai ta ga handwriting ɗin da ake aiko mata da leta. Cike da ƙosawa ta fara karantawa, ba ta san lokacin da murmushi ya suɓuce mata ba. Babu musu ta ce ma Arif su zo su tafi. Tun da guy ɗin nan ya ga ta nufo motar ya yi sauri ya buɗe mata ƙofa, kallon mamaki Adifatullah ta bi shi da shi ba tare da ta ce uffam ba. Suna shiga motar ya tada ita don kai ta airport, sun ɗan yi tafiya kaɗan Adifatullah ta ce, please ina so kafin ka kai ni airport ka fara kai ni wajen mai gidanka. Cike da girmamawa ya ce, sorry ma, ya ce ko kin buƙaci hakan kar na kai ki. Adifatullah ta ce, dama ya san zan tambaya shi yasa kafin ya turo min kai ya yi maka warning. Okay na ji, please ya sunan shi? Guy ɗin ya ce, ki yi haƙuri ranki ya daɗe, duk abin da muke cewa a kunnensa muke yi. Adifatullah waige-waige ta fara yi cike da mamaki ta ce, how? Guy ɗin ya ce, tun da na zo wajen nan muke communicating da shi kuma ya bani umarnin kar in sake in sanar da ke wani abu game da shi. Yanzu abin ya daina ba mu Adifatullah mamaki sai dai tsoro. Haɗa idanu suka yi da Arif sun yi wani zuru-zuru. Arif shiru ya yi babu bakin magana. Dan shi har ga Allah tsoro ne fal cikin ransa. Tun da ya sauke ta a airport guy ɗin ya ƙara miƙo mata leta ɗin. Harara ta zabga mai ba tare da ta ce uffam ba ta tafi. Kuɗi ta ciro ta ba Arif ta ce, ka hau keke napep, kar ka sake ka ce za ka bi wannan mutumin. Thank God tunda ya kawo mu lafiya. Kar ka sake ka bi shi, ka ji na faɗa maka.
Arif murmushi ya ce, "Anty kenan, ai wallahi niyyata ko kin ce na bi shi zan ce miki to ne kawai, amma kina barin wajen zan kama kaina. Haka kawai a ci kaina babu gaira babu dalili." Murmushi Adifatullah ta yi, ban kwana suka yi, sannan Adifatullah ta fara bin layi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.